Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Iran ta ɗauki manyan matakai uku bayan Amurka ta kashe jagoran musulunci Ali Khamenei. Da wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Imamu Ayatollah Ali Khamenei, wadda ya rasu yana da ɗan shekara 86, ya kasance jagoran ƙasar tun a shekarar 1989. Kafar watsa labarai ta NBC News ta rawaito kamfanin dillancin labaran gwamnatin Iran yana cewa an sanar da al'umman Iran cewa Ayatollah Khamenei, jagoran addinin musulunci, ya yi shahada a wani harin haɗin gwiwa da la'annanniyar ƙasar Amurka da kuma haramtacciyar ƙasar Isra'ila suka kai. Sanarwar ta ci gaba da cewa wannan babban malamin kuma gwarzon makiyi ya sadaukar da rayuwarsa domin ɗaukakar Iran da musulunci, kuma insha Allahu yana tare da Imam Khomeini da shugaban shahidai Imam Hussein. Shafin Telegram na gidan talabijin na ƙasar IRIB shine ya tabbatar da wannan labari, inda ya ce jagoran juyin juya halin musulunci na Iran mai girma Ayatollah Ali Khamenei ya yi shahada. Ga matakai uku da Iran ta ɗauka bayan kisan Ali Khamenei. Kafafen yada labaran gwamnatin Iran sun sanar da dokar yin zaman makoki na kwana 40 a faɗin ƙasar domin girmama Ali Khamenei. Wannan mataki ya haɗa da bayar da hutun kwanaki 7 na a jere, inda aka rufe dukkanin ofishoshin gwamnati, makarantu da wuraren kasuwanci, in ji rahoton Business Stand. Gidan talabijin na ƙasar ya nuna sanarwar tare da bayyana mutuwar a matsayin shahada, inda aka yi kira ga jama'a da su kiyaye wannan lokaci. Dangane da tanadin kundin tsarin mulkin Iran, an kafa wata majalisar shugabancin domin jan ragamar ƙasar a wannan lokaci da ake shirin sauyin shugaba. Wannan hukuma mai nambobi uku sun hada da shugaba Mas'ud Pezeshkian, shugaban sashen shari'a na kasa, da wani babban malami daga majalisar Guardian Council. An ɗaura wannan majalisar nauyi tabbatar da zaman lafiya da lura da harkokin yau da kullum har sai majalisar kwararru ta zaɓi sabon babban jagora, in ji rahoton Al Jazeera. An riga an fara tsarin zaɓen magajin Ali Khamenei, ko da yake ba a bayyana takamaiman lokacin da za a kammala ba saboda matsalolin tsaro. Dakarun kare juyin juya halin musulunci sun fito fili sun ɗorawa Amurka da Isra'ila alhakin harin, inda suka yi rantsuwar ɗaukar fansa ta hanyar kai hare-hare masu tsanani. Tuni dai Iran ta kaddamar da hare-haren makamai mai linzami kan wasu wurare a ƙasashen Gulf jim kaɗan bayan tabbatar da mutuwar Khamenei, in ji rahoton KGNS News. A cikin gida kuma, hukumomin sun tsaurara tsaro, inda aka tura dakarun IRGC domin murkushe zanga-zanga da kiyaye doka a daidai lokacin da ake samun hatsaniya da kuma bukukuwan murna a wasu yankuna. An kuma yanke intanet a faɗin ƙasar domin takaita sadarwa tsakanin masu adawa da gwamnati. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.